Wato yana daga cikin mafi munin tarko da ɗan adam zai fada a rayuwa shine ya fada tarkon yaudarar rayuwar duniya. Wato ka lura, mahaifiyarka takan ajiye ka ta ma faɗa, mahaifinka yakan ajiye ka yi ma faɗa, malaminka yakan ajiye ka yi ma faɗa. Haka kawai akan samu wani dottijo ko wani wadda yake ƙaunar ka ya ajiye ka yi ma faɗa. Nan fa Ubangiji ne yake ma faɗa. Allah ya ce fala ta gurrannakumul hayatud duniya. Allah ce kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wato ita duniya, ita duniya, Allah ya buɗi zuciya.
Amin.
Babu wani abu, babu wani abu wadda in ba za ka aminta da shi ba a duniya, wato taka tsantsan ɗin da kake yi da ɓarayi, taka tsantsan da kake da maƙiyanka, taka tsantsan da kake yi da kamuwa da ƙwayoyin cututtuka, taka tsantsan da kake akan kowane sharri a rayuwa, ya zama taka tsantsan ɗinka da duniya ya fi na kowane. Domin duk abin da muka lissafan nan, ko barayi ne ko maƙiyi ne ko waye, idan ya far maka, iya abin da zai iya yi shine ya raba ka da duniya. Amma ita duniya in ta far maka, za ta raba ka da duniya, ta raba ka da lahira. Za ta ɓata duniyan ta kuma ɓata maka lahira. Allah ya ce fala ta gurrannakumul hayatud duniya, kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Tana mugun ruɗi kuma ta ruɗi dubun dubata, labarinsu ya wuce labari mai muni. Ka zama a ankare da wannan rayuwar, ka zama a ankare da wannan rayuwar. Ita rayuwar duniya shan gwate ake mata sama-sama, gefe-gefe. Karka miƙe ƙafa, karka miƙe ƙafa, karka miƙe ƙafa.